Wannan jaridar ya karkata ne akan wato bunƙasar tattalin arzikin da Najeriya ta samu da kashi 3.46, wato inda labarin yake cewa duk da bunƙasar tattalin arzikin Najeriya da kashi 3.46%, masana sun ce an gudu ne ba a tsira ba. Manufofin gwamnatin Tinubu sun yi tsauri, a cewar PDP kenan. Talakawa na ƙara shiga tasku, in ji wato tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Atiku Abubakar. Daga wannan labarin kuma sai labarin da yake magana akan cewa Najeriya na buƙatar naira tiriliyan 1 don kawo ƙarshen cin zarafin mata. Najeriya na buƙatar naira tiriliyan 1 don kawo ƙarshen cin zarafin mata, wato a cewar Bankin Duniya kenan.